Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
A nan ya kamata mu zauna mu huta kafin mu ƙara gaba.
Hutu kuma? Ba wani hutu da za mu yi, ci gaba kawai.
Ina son ɗan kama ruwa.
Me?
Ina ya dace mi?
Ni ina gani ne ya kamata mi.
Ce muku fanai ina buƙata zan kama ruwa.
To ai baya nan. Inda yana nan, in dai da maguzi yana nan shine daidai da ke da zai iya bi ki je ku kama ruwa. Amma mu nan babu shi a nan gurin. Don haka ba za mu iya barin ki je ki kama ruwa ba. Kai ka san halin yarinyar nan tana da kaifin tunani, kuma ka san ta ga safin nama, kuma ka san ta jaruma ce ba. Ka gane? To ka ɗauki wannan yarinyar ka zo ka tafi kama ruwa da ita.
Kai zo da yarinya zire da ba wayo. Har wani kake ganin kaifin basirar wannan yarinyar wace ce ita? Dama ban ma niyyar raka ta ba ma, ni da kaina zan kai ta, ni tare na mun wayan. Ta ga yadda ake ya galgala mutum.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana.
Kamar yadda kuka sani, duk wanda ya ci amanar masarautar nan tamu, hukuncin kisa ya tabbata a kansa.
Wannan daidai ne, sarki.
To na mai tabbatar muku da cewa hukuncin kisa ya rataya akan 'yata Gimbiya. A yanzu haka Gimbiya tana can a tsare a kurkuku kwananta 2 ba ci ba sha. Zuwa jibi za a fito da ita bainar jama'a a fille mata kayi.
Gaskiya ne ran sarki ya daɗe.
Saboda haka a cikinku idan akwai mai ƙorafi sai ya fito ya faɗa mana a fada.
Allah ya ja zamaninka. Wannan hukunci da kai yayi daidai, don haka babu wani mai yin ƙorafi.
To amma na ga kowanne daga cikinsu fuskarsa a turbine, ko ba ku yi farin ciki da wannan hukunci nawa ba ne?
Wannan daidai ne ran sarki ya daɗe.
Sunana shine sunanka.
Sunana shine sunanka, sunanka shine sunana, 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 sunana shine sunanka, sunanka.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.